Saƙon da nake ɗauke da shi saƙo ne kawai guda ɗaya. Malamai sun mana jawabi dangane da abin da ya shafi wannan mummuna aƙida da kuma abin da ta ƙunsa na zagin Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da wannan munin abin da take tattare da shi. Abin da ya gudana tsawon tarihi shine an dinga kakkashe waɗanda aka same su da irin wannan aƙidar a tsawon tarihi tun lokacin da ta fara. Akwai irin su Hallaj Hussein ibn Mansur da ire-irensu da ire-irensu. Idan ka koma kamar cikin littafin Rimahu, shafinsa na 512, bugun Darul Fikir, za ka ga ya kawo list na waɗanda aka kashe. In ka koma kamar cikin littafin Al-Ibriz min kalamin Sayyidi Abdulaziz, tun daga shafinsa na 23 zuwa shafinsa na 25, shi ma ya kawo list na waɗanda aka ji su da irin wannan mugunyar aƙidar aka kashe su. In ka koma hatta littafin Kashiful Ilbas na Ibrahim Inyas, tun daga shafi na 100 zuwa shafi na 103, shi ma za ka ga ya yi ambaton waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa da aka ji irin wannan aƙida daga bakinsu, al'umma da kuma hukuma ta addini ta kasa jurewa, ta sa aka kamo su aka yi musu hukuncin kisa. To a yanzu ga aƙidar ta sake bayyana a cikin al'umma da take da Alƙur'ani take da sunna, wanda yau har an kai ga gabar da masu irin wannan aƙidar kamar ɗan anti, wanda shine magana su tafi fita fili, suna yin ƙalubale ga al'ummar musulmi da suke rayuwa tare da su akan cewa duk wanda ya ji zai bai gamsu da wannan aƙida ta cewa kowa Allah ba ne ba, suna gayyata su ya zo za su yi muƙabala tare da shi. Za su yi muƙabala da shi domin su tabbatar da cewa wai kowa Allah ne. To a ƙarƙashin wannan ƙalubale nasu nake ɗauke da saƙo, saƙo da yawun dukkan Ahlus sunna, saƙo da yawun dukkan Ahlus sunna, sawa'un da sunan Izala ko Lajnatu Du'atus Sunna ko Sautin Tauhidi ko duk wani zaure da yake amsa sunan sunna, akan cewa ƙalubalen da suke na gayyata cewa duk wanda ya shirya zai zauna da su domin ya kare cewa wai kowa ba Allah ba ne ba, to muna gaya musu cewa mun amsa wannan gayyata. Mun amsa wannan gayyata a duk inda kuma suke son a yi ta, ko a haɗu a kafa ta sadarwa, ko a yi takakkiya kafa da kafa, su faɗi garin da suke so da gurin da suke so, za mu zo a sa rana a sa lokaci mu zauna tare da su, su tabbatar mana da cewa kowa Allah ne. Akwai Malam Bashir Umar Argungu, mun yi waya da shi ɗazu, ya tabbatar da cewa a shirye yake, a zaune yake, kawai waya yake jira, zai fito zai taho. Ga Malam Alkanawi yana zaune, ga Malam Kakisu, manyan malaman mu dama wannan sun yawa ba za su je ba. Amma wallahi muna faɗa da babban murya kuma da gaske, ba wai da wasa ba, akan cewa wannan ƙalubale da suke ta shelantawa har wasu sun fara ruɗuwa. Yanzu an ce wai a fito za a yi muƙabala, mutanen musulmi sun loke saboda suna da hujjoji da za su gamsar da duniya cewa kowa Allah ne. To saƙon shine an amsa wannan gayyata, kuma duk lokacin da suka shirya muna jiran sanarwarsu, insha Allahu za mu amsa musu ba tare da ɓata lokaci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai abu na ƙarshe, yan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ذلك ما كنا نبغي. فارتد على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه من لدنا علما. وقال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. A ‘yan uwa, kun ji Furucin wannan yaro, abin da ya sa na fito na amsa wannan, ya ce da bakin yawun dukkanin 'yan izala da salafawa da duk dai wani lajina masu da'awa iddi'ai cewa su ahlu sunna ne, sun amsa kira na muƙabala. To ni ba na tare da abin da yake tsakaninku da su 'yan anti, wannan can ku je ku karasa. Ni na amsa gayyata ne a bisa matsayin tasawuf da ilmin zahir wa ilmul haƙiƙa. Na amsa wannan gayya ta muƙabala. Shin me matsayin ilmul haƙiƙa? Me matsayin ilmul baɗin? Me matsayin mutum ya ce shi Allah ne a wajen Ibnu Taimiyya? Me matsayinsa? Saboda haka mai bulu a gindi baya kaiwa gudumawan wuta. Shi yasa ni a akidana da matafiyata, in ka ce mun ɗan bidi'a, to zo sai za mu ɗaura ka akan sikeli. Raina mun wayo kayi ne ko kai ahlu sunnan ne da gaske baka aikata bidi'a? Ba za ka raina mun hankali ba ka ce mun ni ina maulidi, ina bidi'a, ina kaza, alhali kai bidiyan kamar dukka bai wuce shekara 45 ba. Saboda haka idan kun haifu, na amsa wannan gayyatan, amma masayata shine shin me matsayin wannan akidar a wajen Ibnu Taimiyya? In Ibnu Taimiyya yana kan wannan akidar, to me matsayin ku yanzu tsakaninku da shi? Wannan shine akida ce wadda Ibnu Taimiyya ya tabbatar da shi, akida ne wanda yake Ibnu Taimiyya ya faɗa a cikin littattafansa. Saboda haka ba wani kuma Ibnu Taimiyya nan daɗi na shine kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara kusan 500 aka yi Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya yana da akidar kowa Allah. Ibnu Taimiyya yana da wannan akidar. Saboda haka wannan malaman maja guda huɗu wanda suka yi karatun ranar Lahadi, wanda ya isa a cikinsu nake so wani ya fito mu kara da shi, ba ku ‘yan ku ci ku ba mu ba. Saboda haka kai ana zamani na yadda ka fito mu zauna, amma da sharaɗin wayannan malaman a cikinsu guda uku za su fito su zauna. Su me matsayin Ibnu Taimiyya a cikin wayannan zartuttuka? Don saboda na ga kana da abokanai hauragiya. Dan na farko ni ba zan yi mukabala da dan wiwi ba, mashayin wiwi ba zan yi mukabala da shi ba. Sannan wannan kaki sunan shi kuma dakikin jahili ne, baya fahimtar karatu. Abokin karatunsa a Kano ya gaya min dakiki ne, baya fahimtar karatu. Saboda haka shi ba mata kuma da ya shigo a wancan karan a Ishayi FM, abun kunya ya aikata. Abin da Ibnu Taimiyya yake magana daban, abin da shi yake magana daban. Ya je ya biya wa mashayin wiwi. Saboda haka abin da nake so, kai din kanka a ranan kayi komen ga kanan shigowa da ka ga mukabalan nan tafi ƙarfin ka, kaki ka shiga, kaki ka bugo ka shigo. To saboda ka yau tun da kai ka fito din, kai ma din na yadda, amma ni menene matsayin Ibnu Taimiyya akan wannan akidar? Ita ce. Saboda haka Lawan Triumph din da shi wannan mai magana kamar zai shake, da shi baristan da ɗayan da ban san sunansa ba, kowannensu a cikinsu ya fito mu kara da shi. Ibnu Taimiyya ɗan hakika ne.
Wata ce wai ka samu?
Ba a yi ba, ka ce har yanzu ba a yi ba.
Ibnu Taimiyya ɗan hakika ne.
Kuma me matsayin ya yadda da ilmul haƙiƙa ko bai yadda ba? Ba ma yadda ba. Ibnu Taymiyya cewa yayi duk mutumin da bai yadda da ilmul baɗini ba, duk mutumin da bai yadda da ilmul haƙiƙa ba, fa huwa asharru min al-yahudu wan nasara. Fa huwa sharru, shine mafi sharri daga yahudu daga nasara. Fa huwa akfaru minhu, ya fi yahudu da nasara kafirci, inji Ibnu Taymiyya. Sannan gashi nan kuma ba sai na ba ku shafi ba yanzu tunda mukabala za a yi. Gashi ya faɗa wa kad yaqa'u ba'du man galaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihad. Me hulul da ittihad? A duk kule a zama da Allah, Allah ya zama mutum, mutum ya zama Allah, shine al-ittihadu. Fa innal ittihada fihi al-haqq wal batil.
Studying in the UK has been one of the greatest opportunities I have ever had.
Wannan maganar Ibnu Taymiyya ne. Nan da kuka yadda muka zauna za mu kawo muku littafi. Saboda haka ku sa rana, ku sa lokaci, amma ni ba zan yi da mashirmata ba. Yawa, saboda haka Anas ka fito, wannan akida ce ta Ibnu Taymiyya.
Hello guys, welcome back to the channel.
Gashi nan na ganka kayi comment Anas, kana kusa ashe. To saboda haka ka gaya wa wannan malaman naka guda huɗu su fito, ni na amsa wannan gayyar, ni na amsa wannan mukabala ɗin, mu fito mu zauna da su.
Hey, what's up guys, welcome back to my channel. This is glad join us in.
Akidar Ibnu Taymiyya ne akidar kowa Allah.
What's guys, welcome to now in case
Akidar Ibnu Taymiyya ne mutum zai iya ya ce shi Allah, zai ce ya ce su yayi wa kansa tasbihi, ya ce Allah yana cikin alkabbansa.
What's up guys, welcome to the video.
Gashi nan yanzu a nan wa qad yaqa'u ba'du man galaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihad.
Now here What's up guys, welcome back.
Me hulul me ittihad? Fa innal ittihada fihi haqqun wa batilun. Kaga ya tabbatar akwai ittihad na gaskiya, akwai na kariya. To wacce ce ta gaskiyar? Ya yadda cewa akidar kowa Allah din akwai na gaskiya akwai na kariya. To wacce ce ta gaskiyar? Ku fito mu zauna. Lakin lamma warada alaihi ma galaba aqlahu aw afnahu amma siwa mahbubihi wa lam yakun zalika bi zambin minhu kana ma'zuran ghayra mu'aqibin alaihi ma dama ghayra akilin fa innal qalama rufiya anil majnun hatta yufika wa in kana mukhti'an fi zalika kana dakilan fi qawlihi ta'ala rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana wa qala wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi. Sai ya kawo wa haza kama yuhka anna rajulaini kana ahaduhuma yuhibbu akhar fa waqa al mahbub fil yammi fa alqa al akhar nafsahu khalfahu fa qala ana waqa'tu fama allazi awqa'aka fa qala gibtu bika anni fa zannantu annaka anni. Saboda haka menene masayar Ibnu Taymiyya? Ɗan hakika ne, bai saya a nan ba, bai saya a nan ba. Hatta Ibnu Taymiyya ya gangaro, Fazannantu annaka anni fa hazihi halun ta'tari kasiran min ahli al-mahabbati wal iradati fi janibil haqqi wa fi ghairi janibihi wa in kana fiha naqsun wa hata'un fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi wa an nafsihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi wa bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi fala yash'uru hina izin bit tamyizi wala bi wujudihi faqad yakunu fi hadhihi al-hal. Wani zai faɗi a cikin irin wannan halin wanda ya yi fana'i irin wannan, sai ya ce kaji mutum yana cewa anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi, au ma fil jubbati illa Allah, ko babu komai a cikin alkibba na sai Allah. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Saboda ka Ibnu Taymiyya, sufaye ma ba su yadda da abin da ya faɗa ba. Hulul da al-ittihad, sufaye ma ba su yadda da wannan kalma. Amma Ibnu Taymiyya ya ce fihi al-haqqu wal batil, akwai na gaskiya akwai na karya. Kuma gashi nan ya gangaro har ya zo yana cewa faqad yakulu fi hadhihi al-hal, Hakika zai fada a cikin wannan hali, mutumin da ya yi fana'i irin wannan zai ce anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbihi, au ma fil jubbati illallah, ko kuma babu komai a alkebbana sai Allah. To saboda haka ku zo, menene masayarku? Ibnu Taymiyya ma dan hakika ne. Ibnu Taymiyya ma dan hakika ne. To saboda haka ba wani wanda zai zo ya yi mana barazana.
Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzo Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wata'ala, da kuma abin da manzon Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin. Saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin 'yan ɗariƙu, batun cewa komi Allah ne, komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunnansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yanda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ce. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya a kai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari mai littafin Kitabul Qabas da Al-Masalik da Ahkam Al-Qur'an, Arwat Al-Ahwadi da Al-Awasim min Al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi wanda kaga ce masa kima Ash-Shaykhul Akbar, wato a shehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin Lata'iful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai ke cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine lafazin sa a ainihin Lata'iful Asrar. Amma malamai daga cikin suna kawowa da ma'ana kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Jami'ur Rasail, haka a littafinsa Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql, haka Ibn Hajar a littafinsa Az-Zahr Nadir, cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Wannan bil ma'ana suke kawo shi. To wannan shine abin da shi Ibn Arabi kuma shine abin da suke kai. Haka al-Futuhatul Makkiyya yake cewa bainal wilayati.
Wannan wanda yana magana kamar an takura wuyansa yana zazzare idon nan, kun ji maganansa cewa su 'yan ɗarika suna kai shehinansu gaba da annabawa, suna kai su matsayin Allah. Yadda Allah zai ce kun fa yakunu, su ma za su ce kun fa yakunu. Daƙiƙai. To su wayannan din su nake so su fito. Idan ya haifu ya fito, ya fito, na amsa gayyar ga wanda nake so ya fito. Cikin su hudun nan kowannensu ya fito. Mutane kashi a gindinku dim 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 dim. To Ibnu Taymiyan nan an kai shi gaba da annabawa. Mun karanta shi, gashi na a cikinku akwai malamin Al'ukudu Duriya, shi ma yana nan tare da shi kuka yi karatu.
Akwai malamin al'ukudu duriya Lawan Triumph, shi ma yana cikin taron. Gashi na abin da aka gaya wa Ibnu Taymiyya. Saboda haka wani ba za mu sake yadda ya zo ya raina wa al'umma hankali ba. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala abqi wala azar. Gashi na abin da suka faɗa. Ya wahidan, ya makadaici. Lastu astasni bihi ahadan min al'anami, duk cikin talikai babu na biyun Ibnu Taymiyya. Cikin talikai, cikin talikai kaf aka ce ba na biyun Ibnu Taymiyya wala abki. Aka ce akwai annabawa 124,000 ba a cikin talikan nan. Ce wala abuki, na san su ban bar su ba. To asiratar da mutuncin shugaban halitta mana. Yace wala azaru, ban bar kowa ba. Duk wanda za a faɗa a duniya in dai cikin talikai ne, Ibnu Taymiyya yana gaba da shi.
Gaskiya mun ji daɗin rap ɗin da kai.
Karshe kuma suka ce masa shi ma'asumi ne. Ya aliman bi dukhulil fiqhi ajma'iha a anta tahfazu zallatu kama zakaru, kai ne za ka yi laifi? Saboda haka wannan shehul islam da kake takura muryarka kamar wanda aka danna makogoronsa kana zare ido kamar wanda ya sha koken. Ibn Hafiz al-Harafi ana kana zazzare ido, babu inda zaka je, karyan banza ya kare. An merwa manzan Allah zancensa lisiwahu tashqiqul juyubi akan wa? Akan wani malalaci Ibnu Taymiyya. Aka ce ba zai yi ba. Saboda haka maganan kariya ya kare. Wanda zai mayar wa manzon Allah zancensa akan Ibnu Taymiyya, waye Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Taymiyya? Saboda haka duk abin da kuka sha sa na kawo program nawa raba gaddama. Duk abin da kuka ce mun, in ka ce ina ɗarika, Ibnu Taymiyya yana ɗarika. In kun ce Shehu Tijjani ya ba mu auradai muna yi, Ibnu Taymiyya ya ba da auradonsa wanda ba Allah ya ce ai ba, ba manzon Allah ya ce ai ba. In kun ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin manzon Allah. Ba ma manzon Allah ba, Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin lauhul mahfuzu. In kuka kawo maganan gaibu, Ibnu Taymiyya ya san zuciyar mutane. To wace kariya za ku yi wa al'umma a yanzu, a wannan karni, a wannan zamanin? Saboda haka yanzu shine ke so in tabbatar muku Ibnu Taymiyya shine awwalu kafin Shehu Tijjani, kafin Shehu Ibrahim. Dan hakika na farko, dan hakika ya yadda mutum zai iya ya ce kansa shi Allah ne. Saboda haka Ibnu Taymiyya yanzu a nan ne nake so mu zo mu zauna. Waye a cikin su hudun yayi isa ya fito mu zauna? In nuna muku Ibnu Taymiyya shine farkon dan hakika. Ya yadda da al-ittihad, mutum ya zama Allah. Ya ce fihi haqqun wa batil. Fakad yaqulu fi hadhihi al-hal ana al-haqqu. Mutum ya zai ce ni Allah, yayi wa kansa tasbihi. To me su dan antin suke yi? Bai sai haka ba fa. Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar wajibat, ya ce ba laifi yayi ba. Zai je fada muharramat, ba laifi yayi ba, inda yana halin fana'i. To wai wannan mai kashi a gindi shi yake cewa wai har ya zagi wasu ya ce suna da yan hakika da sauransu. An kashe mutane ma da dama, mutane da farko wasu alhaja waye kaza kaza an kashe su. Ku Boko Haram nawa aka kashe? Ba a cikin ku suke ba? Boko Haram nawa aka kashe ba a cikin ku suke ba? Ba a yi zamanin da ɗan Boko Haram ana neman sa, ana neman ɗan izala, ana aske gemu, ana saukar da wando ba a kasan nan? Nawa aka kashe ana neman ruwa a jallo? Wanda suka kafa ƙungiyar suna barranta kansu. Ba a yi ba a kasan nan? Ƙarshe Ibnu Taymiyya ba a cikin prison ya mutu ba. Saboda haka in an kashe wani Wani ya faɗi wani magana an kashe shi. Wannan siyasa ce, siyasa ce. Saboda haka mu ba mu je nesa ba ma, nan kusa kusa shekaru kaɗan a idonmu aka yi. Ana neman ɗan izala, ana neman ba wahabiya, ana neman ɗan Boko Haram. Ɗan Boko Haram yana aske gemu, ɗan izala yana aske gemu. Suna barranta kansu, suna gudu, ana kama su, ana kashe su. Mun gani da idonmu. Wannan ba misali ba ne, misali shine kawai gaskiya ake buƙata. Ibnu Taymiyya kafin Shehu Tijjani aka yi shi. Ibnu Taymiyya kafin Shehu Ibrahim aka yi shi da kusan shekara 700 da wani abu. Ibnu Taymiyya yana da akidar kowa Allah. Ibnu Taymiyya yana da akidar ittihad. Gashi nan, gashi nan. Wa qad yaqa'u ba'du man galaba alaihi halun fi naw'in min al-hululi aw ittihad fa innal ittihada fihi haqqun wa batilun. Ya gangaro har yake cewa fa kad yakunu fi hadhihi al-hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Sannan kuma Ibnu Taymiyya ya sake tabbatarwa, wa man idda'a anna min al-awliya'i allazina balagathum risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man lahu tariqun ila Allah la yahtaju bihi ila Muhammad fa hadha kafirun mulhid. Wa idza qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahir duna ilmi al-batin aw fi ilmi shari'ati duna ilmi al-haqiqati fa huwa sharrun min al-yahud wan nasara allazina qalu inna Muhammadan rasulun ila al-ummiyina duna ahli al-kitab fa inna ulaika amanu bi ba'di wa kafaru bi ba'd fa kanu kuffaran bizalika. Wa kazalika hadha allazi yaqulu inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zahir duna ilmi al-batin amana bi ba'd ma ja'a bihi wa kafara bi ba'd ma ja'a bihi fa huwa kafirun wa huwa akfaru min ulaika. Wannan magana waye? Magana Ibnu Taymiyya ne. Duk wanda bai yarda da ilmu zahir ba, ya yarda da ilmu zahir ba yarda da ilmu batin ba, ya ce kafiri ne. Ya fi ma yahudu da nasara kafirci, inji Ibnu Taymiyya. So haka wane kalma ne mutum yau zai fito ya gaya wa mutane cewa akwai 'yan hakika? To ai hakikan a gidanku suke. A gidanku suke. Da shi na a nan yana cewa alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati al-umur: fana'ul qalbi an iradati siwa rabbi wa tawakkulu alayhi wa ibadatu wa ma yatba'u zalika, fa hadha haqqun sahihun wa huwa mahad at-tauhid. Inji wa? Inji Ibnu Taymiyya. Har ya gangaro inda yake maganganunsa wanda mutum zai iya. Wa fi hazal fana'i kad yaqulu ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah idza funiya bi mashhudihi an shuhudihi. Ya gangaro shi ma ya zo. Ya kawo halawatul iman kama yahsulu bi sukuri al-hamri wa sukuri ashiki suwari, wa kazalika kad yahsulu al-fana'u bi hali khawfin aw raja'in kama yahsulu bi hali al-hubbi, fa yagibu al-qalbu an shuhudi ba'd al-haqa'iq wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi al-umuri sukara, wa hiya shafahatu ba'd al-mashahi ka qawli ba'dihim ansibu haymati ala jahannama wa nahwi zalika min al-aqwali wal amali al-mukhalifati lish-shar'i, wa kad yakunu sahibuha ghayra ma'sumin. Jin me wannan magana ya ce ba shi da laifi. Wa in lam yakun fa yashbu hadha al-babu amra fuqara'il aduwi wa man yu'ir kafiran aw zaliman bi hali wa yaz'aluhu maghlubun alayhi wa yahkumu ala haula'i anna ahadahum idza zala aqluhu bi sabab ghairi muharramin fala junaha alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali muharramati bi khilafin ma idza kana sababu zawali akli wal galabati amran muharraman. In dai wannan abun da suka faɗa na maganganu da abun da suka aikata na haramtattu na muharramat, ya ce ba su da laifi, in ji Ibnu Taymiyyah. Ba su da laifi.
Fala juna alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali al-muharrama bi khilafi ma idza kana sababu zawali al-aqli wal galabati amran Muharram. Wa hadha kama qulna fi uqala'il majanina wal muwallihina allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, kama annahu ya'ridu li ha'ula'i fi ba'd al-awqati, kama kana ba'd al-ulama'i zalika fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min al-wajibat.
Ke, da Allah ki mana shiru.
Kaji fa, hatta taraka shay'an min al-wajibat, har in ya bar wasu abubuwa na wajibabu, ya bar sallah, ya bar azumi, ce ba komai, fana'i ne. Amma in kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin misli igma'in bil maradi aw uskiya mukrahan shay'an yuzilu aqlahu fala isma alaihi, ya ce ba shi da laifi. Wa in zala bi shurbil hamri wa nawi zalika min al ahwali al muharramati asima, a nan ne zai laifi. In giya ne ya sha, in koken ne ya sha, in wiwi ya sha, kamar yadda wasu suke wasu ku suke sha a cikin ku. In ya je ya faɗo ya yi haramci ko ya bar sallah, ya ce wannan shi zai iya da laifi. Amma in hali ne na fana'i ya shiga, ya bar sallah ko ya aikata haramun, ya ce ba shi da laifi. Wa kama annahu la junaha alaihim, to fala yajuzu al-ittida'u bihi. Kamar yadda muka ce ba su da laifi, to kai kuma ba da giya ba giya ka sha ba, kana cikin hayyacinka, to bai inganta ka yi musu biyayya ba, ka bi su ba, inji Ibn Taymiyyah. Saboda haka a taƙaice malam na amsa gayyata ta muƙabala, amma ba zan yi da mashaya wiwi ba, ba zan yi da wasu dakikai ba. Wayannan malaman da kuka zabo su huɗu masu hankali su zo su yi magana, to da su nake, su fito mu haɗu, su zo mu haɗu. Menene mu ɗaura Ibnu Taymiyyah a ma'auni, me akidarsa, menene wannan maganganunsa yake nufi? So amma in shi ma Ibnu Taymiyyah shehin ku na duniya gaba ɗaya in dan hakika ne, to me zargin na wani har da cewa mu ba za mu yadda ba? Ko awa, ko awa, ko awa. Yanzu na har yanzu akwai kes na Sani Umar Sani Rijiyar Lemo, ya ci mutuncin iyaye manzan Allah, kun hana shi ya je kotu. Mun yanku na banza da wafi kuce wai ba mu yadda ba ana zaki Ubangiji na ku da kuke naku fa. Ku ci wa Rijiyar Lemo ya tafi kotu mana. Ba hana shi kuka ya tafi kotun ba, ba ya ki ya tafi kotun ba, ya je kotun mana ya amsa tambobi in yana da gaskiyansa. To sannan za ku fito ku ya mutane barazana wai cewa wai ba mu yadda ba ana zagin Ubangiji. A ku da kuke cin mutuncin iyaye manzon Allah ba. Me ya sa Sani Rijiyar Lemo bai je ya amsa gayyata ba? Ku gaya masa in ya isa ya je kotu ya amsa gayyata. Subhanakallahumma. Wa inni usikum wa nafsi bi taqwallahi al-aliyyil qadir. Ina yi muku wasici da ni kaina akan mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Alqa'il fi muhkamil kitabihi, mafaɗi a cikin mahukuncin littafinsa, iza qalatil mala'ikatu, ka tuna mana ya rasulullahi, a yayin da mala'iku suka ce, ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki, Allah yana miki bishara bi kalimatin min, da kalma daga gare shi, ismuhu Masihu Isa ibn Maryam. Sunan wannan kalma daga gare shi wanda ya baki shi yana miki bishara da shi shine Isa dan Maryam, wanda ana kiransa Masih. Wajihan fid dunya wal akhirati, yana da girma, yana da daraja duniya da lahira. Wa minal muqarrabina, kuma yana cikin makusanta, dan yana cikin ulul azmi minar rusul. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, yana cikin ulul azmi minar rusul. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, zai yi magana da mutane tun yana zanin goyo. Ka gane cewa a haife ka baka magana din kawai ada ce, amma ba shi ba ne gaya. Shi Allah in yana so ko a ciki ma sai ka yi magana tun kafin a haife ka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Balle ran da aka haifa. Yana daga cikin jarirai a tarihi ko guda uku zuwa huɗu wanda suka yi magana tun suna zanin goyo. Wa kahalan, haka nan in ya zamanto majiyin ƙarfi ma zai yi magana Ya kira zuwa ga Allah. Wa minas salihin, yana cikin nagartattun bayin Allah. Ikhwatul iman, ya kuma su imani, ya ɗibu lana yawma, zai faranta mana yau mu yi tarayya da ku an na takallama annabiyil karim, mu yi magana akan annabi mai karamci, zahidun, mai gudun duniya, halakahu Allah ta'ala min ummin, Allah ya halicce shi tare da uwa, bila abin, amma kuma ba uba. Kaji wata kuma iko ta Allah. Annabi Isa ga uwa amma ba uba. Faqad jaa fil qur'anil azim, hakika ya zo a cikin alqur'ani mai girma, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Kwatankwacin annabi Isa ai kamar kwatankwacin Annabi Adamu ne. Ai na annabi Isa ai shine ma ba abin ta'ajibi ba. Shi Annabi Adamu ba uwa ba uba, a kasa ne kawai aka haɗa kasa aka ce kun, kawai sai ya kasance. Kuma abun mamaki har yanzu ga Hawwa'u ga uba ba uwa ita kuma, dan an halicce ta ne a hakarkarin Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka wallahu ala kulli shay'in qadir. In Allah yana so fa, inda kasan ruwan sama zai iya ya zubo mu daga sama ba uwa ba uba, kawai kuwa pop in ya faɗi kamar tsiro ya tsira ya tashi ya tafi. Amma duk wannan sabab ne wanda hankali zai kama. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin. Shi Allah ya halicce shi ne ba kasa kawai. Sun maƙala lahu kun fayakun, sai ya ce masa kasance, kawai sai ya kasance. Kawai sai gashi Annabi Adamu ya tashi ya zauna da kafafuwa biyu, da hannaye biyu, da ido biyu, da hanci biyu, da baki, da hakora, yana magana, yana ji, yana da hankali. Wallahu ala kulli shay'in qadir. A yan uwa, yau za mu yi maulidin annabi Isa alaihi salam, sannan kuma mu gaya wa duniya masayar mu akan annabi Isa. Yana ɗaya daga cikin annabawa wanda Allah ya turo, kuma mu muka fi cancanta da mu nuna farin cikinmu da haihuwar annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma zan tunashe ku hadisin manzon Allah mai girma, lamma qadimar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da manzon Allah ya kaura ya tafi Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin ranar Ashura. Sai manzon Allah ya ce kai ku zo, me dalilin yin azumin ku ranar Ashura? Sai suka ce yawmun azimun. Kai ya Rasul, ai wannan rana ce mai girma. A ranan nan ne Allah ya halakar da Fir'auna, ya bai wa Annabi Musa nasara. Shi yasa muke nuna farin ciki, muna taya Annabi Musa murna, muke azumi. Nabiyur rahmatin, nabiyyu taubati. Sai manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu minkum bi Musa. Yake gaya wa Yahudawa, mu muka fi cancanta da mu nuna farin ciki da wannan galaba da nasara da Allah ya bai wa Annabi Musa, ba ku ba, don mu muka fi kusa da shi, mu muka san Annabi Musa. To mu ma abu da za mu gaya wa Kiristoci ‘yan uwanmu, mu muka fi cancanta da mu nuna farin cikinmu da haifu. Ko kuma ya ɗauko maka kazansa da namansa ya kawo maka, wai ka ce ba za ka ci ba. Duk wannan bai tabbata daga addini ba. Kawai masu son su tada zaune saye, wanda ba sa so a zauna lafiya, su suke da wannan akidar. Amma musulmai ba su da wannan akidar. Dalili, in ka ce babu, to sahabban manzon Allah ma za ka kafarta su. To sai dina Ali ya karɓa ya ci, ya ce gobe ma in kuka yi ku kawo. Nana Aisha ta ce ku ci kayan itatuwansu, kar ku ci yankansu. Kaga dai ma'ana dai abin kirismetin ta yadda a ci, amma ita tana gudun yankan ne saboda bata san abin da za a yanka ba. Shi ko a Sayyidina Aliyu karramala wajhahu da aka kawo masa ya karɓa ya ce, ya ce gobe ma in kun yi ku kawo. Saboda me? Abincin ahlul kitab hillul lakum, ya halatta gare ku. Wannan fa nassin Qur'ani ne. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Abincin wanda muka baiwa littafi ya halatta.
Kirista in ya yanka ya halatta ka ci, ba Yahuda in ya yanka ya halatta ka ci, in ji ba ni ba, in ji Allah. Kuma abincinku ya halatta su ci, in ji waye? In ji Allah. So akwai kyakkyawan zamantakewa tsakaninka da kowane ɗan adam, ba wa ɗan adam ba, hatta dabba. Saboda haka lokacin da ka yi yanka, ka yi sallar layya, ka ba su abinci, in suka kici, kaga ai babu wani zaman kirki tsakaninka da su. Lokacin da kai kana sallar layya ko kana sallar azumi, suka ce maka mai gida barka dai da sallar azumi, kai kuma ka zo ka yi gum, wai ka ce in ka gaya musu haka zaka hau. Sha sa hadisin sai na Umar ya gama da kowa, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin minhum ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, faman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Allah, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Mu mun san cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, jatumarta ba Allah bace. Mun yadda da wannan. So saboda haka su ma din kuma suna yi ne saboda haifuwar Annabi Isa, ba saboda haifuwar ɗan Allah ba. Saboda haka a nan mun yi musharaka da su. Allah yana cewa amanar rasuli bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. In ka ce baka yarda da Annabi Isa ba, to a nan ne musuluncin kama ya zamanto babu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. In ka karyata annabi guda ɗaya, ka karyata kaf gaba ɗaya manzanni. Kazzabat adunil mursalina. Adawa sun karyata manzanni, inji Allah. Kazzabat qauma nuhin lil mursalina. Al'umman annabi Nuhu sun karyata annabi manzanni gaba ɗaya, amma kuma ba su karyata kowa ba, annabi Nuhu kawai suka karyata. Amma Allah ya ce sun karyata manzanni gaba ɗaya, saboda karyata annabi Nuhu karyata manzanni ne gaba ɗaya. Karyata annabin Adawa da suka karyata annabinsu, to sun karyata manzanni gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce kazzaba qaumu nuhin nil mursalina. Al'umman annabi Nuhu sun karyata manzanni. Saboda haka me bambancin mu? To a irin wannan lokacin sai mu nuno mu gaya musu shin waye Annabi Isa a musulunci. Kaga su ma sun amfana, mu ma mun amfana. Kuma tsakaninmu da su babu tashin hankali, akwai kasuwanci a tsakaninmu, akwai mu'amala a tsakaninmu. Sannan kuma sabar ma sun yarda da mu, yanzu yankansu ma mu muke yi, yankansu ma mu muke yi. To me ya rage yanzu? Kuma ba sa yanka alede, balle ka ce alede ne ba za ka ci ba. Taure suke yankawa da kaza da wane ne da sauransu. Saboda haka in ka ce abu ne ya halatta, ba wani haramci. Kuma dan ka je ka samu mai gidanka, ko shine commissioner ko shine director, shi kirista ne, ka ce masa happy Christmas, baka kafurta ba. Wannan kalma ba zai saka ka sai ka yarda Annabi Isa dan Allah ne kafin ka kafurta. Wannan shine addini. To wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa qalan, zai mana daɗi yau mu yi magana akan annabin Allah, Annabi Isa alayhi salam. Annabi ne mai gudun duniya wanda Allah ya gaya mana kwatankwacinsa kamar kwatankwacinsa Isa alayhi salam. Annabi ne mai gudun duniya wanda Allah ya gaya mana kwatankwacinsa kamar kwatankwacin Annabi Adamu ne. Kawai Allah ya haɗa kasa ya ce masa kasance, sai ya kasance. Wa ummuhu, jatumarsa Maryam, ita ce Sayyida Maryam allati wasafaha Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wanda Allah ya siffanta ta a cikin Alqur'ani mai girma bis siddiqa, ita siddiqiya ce. Wato siddiqanci babu wani makami a gaban shi in ba annabi ba. Idan ka bar makamin siddiqiya, to makamin nubuwa zaka je. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. Matsayin su sayyidina Abubakar kenan. Saboda haka a wallati nasha'at nasha'at at-tuhuri, wanda ta rayu rayuwa irin ta sarki, wa afafin da karamci, wa tarabat, aka tarbiyantar da ita a bisa tsoron Allah, kuma tana ba da wajibabbu, wa tuksirun min nawafil ta'ati, tana yawaita nafilfilu, Musamman akwai inda ta keɓe ita tana ta bauta wa Ubangiji. Wallati basharat al malaikatu bi istifa'illahi ta'ala, wanda mala'iku suka yi mata albishir wata ita zababbiya ce daga cikin mataye. Wa bi tadhhiriha min al adnasi, an sarkaka ta daga Dauda da kuma wasu su ɗabi'u na banza. Wa iz qalatil malaikatu ya Maryam, a yayin da mala'iku suka ce ya Maryam.